Wannan sirri ne mai girma, sirri ne na sunan Allah ya ƙaharu. Karka yadda a baka labarin wannan sirrin, domin wannan sirrin yana da girma, yana da daraja wajen neman fatahi, wajen neman buɗi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan sirrin ana yin sallan walaha ne raka'a huɗu, sallama biyu, fatiha da kowane irin sura. A cikin sujada, baicin ka biya tasbihi da ake biyawa a cikin sujada, sai ka biya sunan Allah ya ƙaharu, ya ƙaharu, ya ƙaharu. Haka za ka biya shi ƙafa bakwai a cikin kowane sujada naka. Idan ka idar daga raka'a biyu, ka ƙara ɗora waɗansu raka'a biyu. Idan ka kammala gaba ɗaya kai sallama, sai ka ɗaga hannunka haka, ka ce ya ƙaharu, ya ƙaharu, ya ƙaharu. Sai ka biya ƙafa bakwai shi ma, sai ka tsaya ka roƙi Allah. Wallahi azimi, in dai kana wannan cikin takaitaccen lokaci, Allah zai buɗa maka albarkacin Annabi Muhammadu. Allah zai maka fatahi, fatahi na ban mamaki, saboda albarkacin wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, albarkacin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka bar mu da Annabi. Allah ka cika zuciyarmu da soyayyen manzon Allah, ka tabbatar da mu a cikin masoya Annabi na haƙiƙa, albarkacin.